Rana irin ta yau 15 ga watan Satumba shekarar 1894, ƙasar Japan ta yi nasara a kan ƙasar China a wani yaƙi da suka yi a Pyongyang. A makamancin rana irin ta yau a shekara ta 1941, 'yan ƙabilar Nazi na ƙasar Jamus suka kashe Yahudawa mata kimanin 800. Haka zalika, a dai ranar irin ta yau a shekara ta 1982, dakarun sojojin Isra'il suka fara mamayar yammacin Beirut. A dai makamancin ranar irin ta yau a shekara ta 1970, jagoran Polo Arafat ya yi ƙoƙarin maida Jordan wani sansanin matattu. Haka kuma a ranar ce irin ta yau a shekara ta 1966, Birtaniya ta ƙaddamar da wani jirgin ruwan harba makami mai linzami na farko. Za mu kammala rahoton namu na makamancin wannan rana ta yau da shekara ta 1962, inda a makamanciyar wannan ranar ce dunkulalliyar ƙasar Rasha ta yi gwajin makamin ƙare dangi. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.